Akwai nasiha da nake so in yi wa 'yan social media wanda na taɓa yi musu kuma dan ƙara. A 'yan social media ne suka je suka gutsare wani raddi da na mayarwa Kabiru Hayaƙi da na Kogo akan lakcan da suka yi ta 'yan maja a Kano. Ya taɓa mu, ko ba ku sani ba ne? Har ya ce ya yarda gwamnatin Kano ta kama su wane ne, su Baffa Hotoro. Ai kun san matsalar. Da ya tashi ciki he mun rashin kunya, yawai yana mun gargaɗi, yana jin kunne na. Sai na ce, to ai Kabiru baka da kunya, na yi jika da kai ba ma'aihuwa ba, kai ne da ka ce kana mun gargaɗi, kana tsoratar da ni, ce baka da kunya. 'Yan social media sai suka ɗauka suka kawo hoton Malam Kabiru Haruna na Gombe sai suka saka. Kenan me suke so su yi? Haɗa faɗa cewa wannan da na ce Kabiru baka da kunya, suna nufin kenan wane ne? Kabiru Gombe. Alhali abun bai shafe shi ba. Ni Kabiru Gombe ban mayar masa raddi ba, ba abin da ya kai. Hasali ma abin da ya faru da ni ɗin nan, ya cikin malaman da suka fito gaskiya karara suka yi nasiha akan tauhidi da wa'azi, suka caccaki yan biɗa, Malam Kabiru Haruna Gombe. To kaga shi kenan abun bai da alaƙa da shi. To da yazo sai yana cewa, malam, cikin raddin da kake mayarwa bai kamata irin su Kabiru, Malam Kabiru Haruna Gombe ka taba shi ba. Sai na ce ni ban ma san da wannan abin da yake kware ka banci. A ni ban bayar Malam Kabiru Haruna Gombe ba. Sai ce ba gashi ba, yana sakawa sai ya saka na wancan Kabiru Hayaƙi da na Gugu nake ce masa baka da kunya. Sai ya ce ba gashi abin da kake faɗa masa ba. Yace inna lillahi wa inna ilaihi. Nace Allah shirye ka. Nace masa to wani yaro ne a Kano sunansa Kabiru Hayaƙi da na Kogo, shine lokacin suka je suka yi muhadara ta 'yan maja, 'yan haɗuwan 'yan masu ahlus sunna da 'yan bidiya, har ma ce malaman Kano kusan 90% suna cikin wannan ƙungiya. Da na zo mai musu mata na yi amfani da wannan, amma ni ba da Malam Kabiru Haruna Gombe nake ba. Kaji ya ce ya ji. Nace to aiki ya same ka yanzu, tunda kai ma abin da kake zato kenan, kuma abin da ka nuna min, to wajibin ka ne ka hau social media, ka je masallacin ka bara ka ce Malam Idris ba da Malam Haruna Gombe yake yi ba. Yace zan dora masa aiki. Nace kai ka dora ma kanka, tunda zaton da kai kenan har ka saka min. To na gaya maka ba da shi bane. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? To a daidai wannan nake son ja hankalin 'yan social media. Wallahi 99 bisa 'yan social media suna haɗa faɗa tsakanin malamai. Sai a yi wata magana daban, sai su ɗauko hoton wani malami su saka don su nuna da shi ake yi. Duk mai wannan la'ananne ne, tsinanne ne, Allah tsine masa albarka. Duk mai haɗa tsakanin mutane faɗa, musamman tsakanin malamai a addini, wannan tsinanne ne, la'ananne ne. Ka ɗauki akwai lokacin da ga an kawo hotona, an kawo ta magana da ba ta da alaƙa da ni, lamin ba'idin wala min qarib, ba ta da alaƙa da amma sai a kawo. Kaga wannan haɗa guri ne, haɗa faɗa ne. Ga wanda aka mayar masa raddi daban, ba ku kawo hotonsa ba, kun je kun ɗauko na wani malami don haɗa guri. In ba tsinanne ba la'ananne, wa zai yi wannan? Wani lokacin yan ɗariƙa suke, wani lokacin yan shi'a suke, wani lokacin yan ahmadiyya suke, wani lokacin yan maitatsina suke, wani lokacin yan ƙungiyar ƙarya suke, wani lokacin yan maja suke, wani lokacin yan sahabatul kiram su suke yi. Duk suna irin wannan. Kai, akwai wanda sai da na kira su nace musu, wallahi na sa muku takunkumi, kar ku sake watsa karatuna. Ka san abin da suke yi? Sai je su ɗauko karatuttuka na wadda raddi ne kawai a ciki shi suke yadawa, amma karatuttuka da ne karantar da mutane don tsaban munafurci ba su yada ko ɗaya. Sai da na kira shugaban wuri na ce masa, in ka sake yada karatuna Allah tsine maka albarka. To shine ma ya bari. Kaga wannan makirci ne. Ina da dubban ƙasar da na yi kan karantar da tsarki ne, sallah ne, alola ne, haji ne, azumi ne, zakka ne, jihadi ne, ba su yada ko dai mujurmai munafukai. Sai dai kawai da aka ɗauko na raddi, sai mutane suna fahimtar cewa karatu na ma duk raddi ne. Kaga wannan makirci ne. Abin da social media suke kenan. To kaga wanda mai neman masa raddi daban, wanda kuma aka ɗauko hotonsa aka saka. To shine wannan shi Muhammad Tajuddin sai kawo yana so mun nasiha akai. Nace masa ta duba, ni na barranta da wannan, ba ma da shi nayi ba. Nace kuma aiki ya same ka, ka je ka bayyana ka ce Malam Idris ba yana yi da Malam Kabiru Haruna Gombe bane. Ga Kabiru da nake da shine Hayaƙi da na Kogo, kuma shi ma ga dalili. Wa'azin suka yi na maja a gadon kaye ne ko a masallaci suka yi ataki din, shine na mayar masa martani. Har ma nace wannan koban ki yana hannunka, in ka ga dama ka bar ta a buɗe, in ka ga dama ka rufe, kai ka fara. Albadi azlam wanda ya fara shine azzalimi. Na mayar maka raddi ne saboda kai ka fara. Da baka kula da ni ba, kai baka kai mana magana kanka ba, kai wa ma san ka? In ba dan wannan maja da aka kan magana Abdul Jabbar, wa ya san Hayaƙi da na ko wa ma san shi a saha ta da'awa? Ya kala 30 da wani abu nake da'awan nan, tun ba ya sa wando nake wannan da'awar. Kaga bai kai ne magana kansa ba. To amma tun da ya fara ya shigo, ya ce to ka buɗe ƙofa kuma. Kura ta fito farauta, sai ta saka kwado, sai ta ce ba dan kai aka fito ba, ba da abar kwatalo me shi ta yi gaba. Kun gane Hausan ko gane ba ne? In ba ka wannan ba su kai yi magana akan su ba. To amma kaga shi abin da ya zo haka na Allah ya shirye shi.
Irin waɗannan ko su tafi da mu ko su tafi mu da mu tana tafiya. Yanzu yau ɗin ma mutane suka, yanzu ma akwai 'yan Nijar ma sun sake zuwa. Akwai malami daga Nijar yake cikin Yamai headquarter ta, gashi nan ya zo. Za ku ji karatun samaran Juma'a dai zo na har zuwa Juma'a yi. Zaka dan wani nan a Najeriya ko daga Abuja ya zo bai so a gaishe wani majalisin, baka cuce mu da komai ba, kuma ba za ka hana da a wannan tafiya ba.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Ruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله.
Wallahi ko ba ku taimake ni ba, Allah ya taimake ni. Ko ba ku taimake ni ba, Allah ya taimake ni. Illa tansaruhu, Allah ce in ba ku taimaki manzo Allah ba, to Allah ya taimake shi. Ni ma in ba ku taimake ni akan wannan musiba ba, to Allah ya taimake ni. Ba magana ta kare ba. Illa tansuru faqad nasaruhu Allah. In ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi. Duk wanda ya ga ba zai iya ba da taimaka a wannan lokacin ba, ya je abun sa. Allah ya kawo mana ɗauki wanda ba mu sani ba, wanda ma ban ma san su ba. Kaga duk malaman da suka zo jiya, wallahi tallahi ba wanda na taɓa ganin sa ba wanda sani. Kun ga Malam Abubakar da zai zo yi magana nan, ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa jin sunan sa ba, ban taɓa jin labarin sa ba. Daga ne daga shi zai zo ce wani abu. Amma dan abokin karatu na ya sani, na san shi, mun yi gwagwarmaya, ya zo nan baya so a gani saboda wata siyasar sa ko tsoron wata ƙungiya. Je ka abun ka, ba ma buƙatar ka, ba mu gayyace ka ba dama, kai ka zo. Ko ba ka ba ne? Kai ka zo. Kuma rashin bayyanan ka anan ka ce wani abu ba zai rage mu da komai ba. An fahimta?